To fa, yanzu-yanzu ƙasar Najeriya ta sha jinin jikinta, domin babu shakka tun lokacin da Rasha ta ce za ta shigar wa ƙasar Nijar, to fa babu shakka ƙasashe suka fara shan jinin jikinsu, wato ƙasar Najeriya wadda take shirin taimakawa sojojin ECOWAS, wanda babu shakka ita kanta sojojin ECOWAS ɗin sun sare jikinsu, domin babu shakka jin furucin Rasha akan wannan shiga rigimar na ƙasar Nijar da kuma sojojin ECOWAS. Wanda babu shakka a yanzu haka ƙasar Nijar ta fito ta nuna a shirye take ko a yanzu sojojin ECOWAS su fito domin a yi wannan yaƙi. Wanda babu shakka wasu kuwa suna ganin cewa babu shakka wannan yaƙi ba shi da fa'ida, domin babu shakka zai karya tattalin arzikin da yake ƙasa da kuma asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi, wanda babu shakka idan aka yi wannan rigima tsakanin sojojin Nijar da kuma sojojin ECOWAS, babu shakka za a samu wato rashin zaman lafiya tsakanin wayannan ƙasashe guda biyu, wanda za a daɗe ba a saita ƙasar ba. Wanda shi kuwa tuni Janar Tchiani ya tabbatar da cewa babu shakka wannan yaƙi ne zai sa ƙasarsa ta samu salama, wannan yaƙi ne zai sa ƙasarsa ta samu salama domin ta dinga cin gashin kanta. Wanda babu shakka Janar Tchiani ya tabbatar da cewa shi ne zai kawo ci gaba a ƙasarsa, wato ta Nijar, wanda kuma ƙasar tashi a nan gaba za ta yi alfahari da shi, domin babu shakka akan ci gaba da zai kawo mai ɗimbin yawa a ƙasar Nijar ɗin. Wanda tuni 'yan ƙasar suka fara yi masa fatan alkhairi da Allah ya sa ya cika wannan muradi da ya ɗauka, wanda kuma a ƙarshe ya tabbatar da cewa zai maida mulkinsu zuwa ga farar hula idan ya saita ƙasar tashi ta Nijar. Mai sauraro, ka biyo mu a ƙarshen bidiyon nan domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma kafin sannan, muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ka san cewa babu shakka tun lokacin da wa'adin ECOWAS ya ƙare a kan ƙasar Nijar, wanda ƙasar Nijar ɗin ta bayyana cewa ita a shirye take ko da yanzu sojojin ECOWAS su fito, domin ƙasar ta shirya domin yaƙar kowanne kalar yaƙi ne. Wanda babu shakka tuni ƙasar Nijar ta zuba sojojinta tun daga ƙasa har sama, wanda babu shakka aka kewaye ƙasar da jami'ai ƙwararru, wanda babu shakka za su kawo tsaro a ƙasar tasu a wannan yaƙi da za a yi a tsakanin wato ƙasar Nijar da kuma sojojin ECOWAS. Wanda babu shakka ƙasar ta Nijar ta jera sojoji a ƙasa, inda kuma saman ƙasar aka jera jiragen yaƙi domin harin karta kwana ko da ECOWAS za ta kawo masu a lokacin da Nijar ɗin ba ta yi tsimayin wato wannan hari ba. Wanda babu shakka tuni mutane da dama sun yi mamakin fitowar ƙasar Nijar lokaci guda domin yaƙar sojojin ECOWAS, wanda babu shakka ka san cewa da dama daga cikin wasu ƙasashen suna tsoron wannan yaƙi, to amma kuma a wannan lokaci ita ƙasar Nijar ta nuna babu shakka ba ta tsoron wannan yaƙi, wanda babu shakka ko a yanzu ECOWAS ta fito, to fa babu shakka za su yaƙi ECOWAS a ƙarƙashin wato shugaban ƙasar nasu, wato Janar Tchiani, wanda babu shakka ya kasance soja, kuma ya bayyana cewa babu shakka ko a yanzu sojojin ECOWAS suka fito, to kuma su ma a shirye suke domin a yi wannan gagarumin yaƙi. Mai sauraro, a nan muka kawo ma ƙarshen wannan rahoto namu, amma muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.